الدليل على أن أكثره 60 يوما
Dalili bisa cewa mafi yawan kwanukan jinin biki kwana 60 ne
هو نص المدونة.
shine nasu Mudawwana.
وابن نافع عن ابن عمر عن أبي بكر عن سالم بن عبد الله
Ibn Nafi'in ya ruwaito daga Abdullahi Umara, daga Abubakar, daga Salim da Abdullahi,
أنه سأل عن النفساء.
cewa shi Salim ibn Abdullahi jikan Sayyidina Umar ya yi tambaya daga mai jinin biki.
كم أكثر ما تترك الصلاة؟
Mafi yawan barinta sallah nawa ne? Ma'ana kwanukan jinin bikinta zai iya kaiwa har kwana nawa
إذا لم ينقطع عنها الدم؟
idan jinin bai ɗauke mata ba?
قال: تترك الصلاة شهرين،
Sai ya ce za ta bar sallah wata 2.
فذلك أكثر ما تترك الصلاة.
Wannan shi ne mafi yawan yadda za ta bar sallah.
ثم تغتسل
Bayan nan sai ta yi wanka ta yi sallah.
وتصلي.
Wannan bayani ya cire ya tike da aka ciro daga Mudawwana.
وبهذا يقول الشافعي.
Imami Shafi'i ma a nan ya dace da Imamu Malik. Shi ma a tasa fahimta mafi yawan kwanukan jinin biki kwana 60.
وهو رواية عن الإمام أحمد.
Haka ɗin an ruwaito daga Imam Ahmad. Shi Imam Ahmad akwai ruwayoyi biyu daga gare shi. Ɗaya ruwayar ta ce kwana 60, amma ba ita tafi inganci ba, ba ita tafi ƙarfi a mazhabarsu ba.
وبه قال الأوزاعي
Akan wannan ma Imamu Auza'i yake da Aɗa'u cikin tabi'ai, shi Aɗa'u cikin tabi'ai, Auza'i ko cikin manyan mujtahidai.
وعطاء. والرواية الصحيحة عن أحمد
Ruwaya mafi inganci daga Imam Ahmad ibn Hanbali
أن أكثر النفاس 40 يوما.
cewa mafi yawan kwanukan jinin biki kwana 40.
وبه يقول عمر
Akan wannan Imam Sayyidina Umar yake da Abdullahi ibn Abbasin da Usman ibn Abil Asi da Ummu Salama.
وابن عباس وعثمان وأم سلمة والثوري
Duk wayannan da aka faɗa guda biyar ko guda huɗu duk sahabbai ne. Haka ma kuma Sufyanu Sauri da Ishaq ibn Rahuya da ma'abuta ra'ayi mutanen Kufa, wanda a cikinsu da shi kansa ɗaya daga cikin manyan jagororinsu Imamu Abu Hanifa.
وإسحاق وأصحاب الرأي.
Shi ma a wajensa mafi yawan kwanukan jinin biki kwana 40. Idan mace ta haihu jini ya ƙi ɗauke mata a kwana 40, to sai ta yi wanka ta ci gaba da sallah. Ya nuna cewa wannan jinin na ciwo ne ba na biki ba. Amma wajen Malikawa da Shafi'awa a'a, sai ta zauna har sai ta kai kwana 60. Sai in ta kai kwana 60 ne bai ɗauke ba, to sannan ne za a ɗauka cewa jinin ba na biki ba ne, na ciwo ne.
ودليلهم
Dalilin wannan magana tasu su hadisin Ummu Salama wanda aka faɗa a baya.
حديث أم سلمة السابق.
Hadisin Ummu Salama da aka faɗa a baya. Kanat nufasa ta jilisu ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 40 yawman.
وروي عنها
An ruwaito daga Ummu Salama cewa ita ta ce wadda take cikin miƙi takan zauna zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama kwana 40 ko dare 40.
أنها قالت: كانت النفساء تجلس على عهد النبي صلى الله عليه وسلم 40 يوما أو أربعين ليلة. رواه أبو داود والترمذي طهارة.
Abu Dawud da Tirmidhi su suka ruwaito hadisin a Kitabu Ɗahara.
باب ما جاء في كم تمكث النفساء.
Babin abin da ya zo kwana nawa mai jinin biki za ta iya zama tana cikin jini.
ملاحظة
Ga wani abu da ya kamata a dubo a game da dalili bisa cewa ita mai jinin haira za ta ƙara kwanaki idan jinin ya zo mata ya ƙi ɗaukewa sanda ta saba.
في الدليل على الاستزهار بالنسبة للحائض.
Ta saba da tunda ta fara jinin haira in jini ya zo mata kwana 7 yake ya ɗauke. Wannan karan da ya zo kwana 7 ya ƙi ɗaukewa, ko ta saba da can kwana 5 take ya ɗauke. Wannan karan ya zo har kwana 5 bai ɗauke ba. To da aka ce ta ƙara kwana 3 yanda aka faɗa a masaba, meye dalili akan wannan?
نص المدونة في ذلك.
Nasin Mudawwana akan wannan.
قال ابن القاسم:
Ɗan Ƙasim ya ce
وكل امرأة كانت أيامها أقل من 15
duk wata mace da kwanukanta ta kasance kwanukan da jini ke ɗaukanta bai kai kwana 15 ba, to idan wannan karan da jinin ya zo mata ya ƙi ɗaukewa ga al'adarta, to sai ta ƙara kwana 3 a haɗi zuwa abin da aka faɗa.
فإنها تستزهر بثلاث إلى وقد سبق.
An faɗi wannan a baya, an faɗi ko wannan a baya. To alhamdulillah an gama wannan.